Drone a cikin ƙasashe guda 12 wanda ƙasar Iran ta kai musu hari, wato United Arab Emirates ita ce ƙasar da ta fi karɓan bama-bamai da drone.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A tafashe da zafi zafinta. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance da ku cikin ƙoshin lafiya a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto mun sa muku, kafin mu sake muku bidiyon, bari mu fara da ɗan wani bayani kaɗan, sannan sai mu sake muku bidiyon kuma ku gani da idon ku kuma ku saurara. Idan kuka bi mu a cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda za mu karanto muku wato adadin missiles, wato makamai wanda suke na ƙare dangi wanda Iran ta yi amfani da su a ƙasashen Larabawa wanda suke maƙwabtanta, wanda Amerika ta yi amfani da su wajen jibge sansaninta a wannan gurin, kuma take kai wa Iran hari, inda Iran ita ma daga ƙarshe ta yi ramuwan gayya a waɗannan ƙasashe. To, za mu karanto muku adadin wato makaman da ta yi amfani da su na missiles ɗin nan, adadin yawansu a kowace ƙasa wanda ta ciccilla musu, ta kuma je ta wargaje waɗannan gurare da ake amfani da su wajen kai mata hari. Da farko za mu fara da ƙasa ta farko, ita ce UAE, watan ana nufin United Arab Emirates, Dubai kenan. Idan aka ce Dubai, to ba shi ne asalin sunan ƙasan ba, sunan ƙasan shi ne kamar yadda muka karanta muku, United Arab Emirates. Shi Dubai ɗin wato ɗaya ne daga cikin manyan biranen ƙasan, ko kuma in ce babban birnin ƙasan kenan, kamar a ce a nan Najeriya Abuja, to kamar haka ne. To, ita wannan ƙasa ta United Arab Emirates, Iran ta cilla mata makamai masu linzami da drones, ma'ana jirage marasa matuƙa, ta cilla mata guda 2,819. Wannan shi ne adadin makaman da Iran ta cilla ma wannan ƙasa, ta yi fata-fata da waton guraren da yake da alaƙa da Amerika na wannan ƙasa, da inda gaba ɗaya suka je suka ɓaɓɓoye su Turawa ɗin kenan. Sai mu koma ƙasa ta gaba, inda kusan ita ce jigon yaƙin, wanda ita ta tsokano yaƙin, wanda Amerika ma ta shiga mata yaƙin ne, ita ce Isra'ila. Ita kuma Isra'ila an cilla mata missiles guda 1,357, abin da aka cilla mata kenan. Sai ƙasar Saudiyya, wanda su ma suka ba da dama aka yi amfani da ƙasarsu wajen farmakan Iran, inda su ma suka karɓi nasu kason, suka karɓi wato missiles, wato makamai masu ruwan bala'i kenan, da kuma drones, jirage marasa matuƙa, har guda 1,231. Sai Kuwait, ita ma ta karɓi nata kason kamar haka, inda ita ma ta karɓi nata kason makamai guda 1,214. Sai Qatar, ita ma ga abin da ta karɓa, ita ma ta karɓi nata kason har guda 730. Sai Bahrain, inda ita ma ta karɓi nata kason, wato makamai har guda 717. Sai Iraki, ko a ce Iraq, ita ma ta karɓi nata kason har guda 340. Sai Jordan, ita ma Jordan ta karɓi nata kason har guda 287. Wannan wasu daga cikin ƙasashen ne, duk da dai ba a kawo wasu daga ciki ba, irin su Cyprus, wanda su ma sun ɗan karɓi nasu kason ko da dai babu yawa. To, wannan shi ne a taƙaice jerin ƙasashen da wato Iran ta yi raga-raga da sansanin sojan Amurka da suke wannan yankin, sakamakon ana amfani da su ita ma wajen kai mata hari, wanda Iran, ku duba adadin nan da ta yi amfani da shi na dubban makamai, amma har hakan ga shi nan Amerika ba ta yi nasara a kanta ba, sai ma ƙoƙari suke su janye daga yaƙin dole kawai ba tare da sun shirya ba. Kuma har yanzu Iran tana nan akan bakanta, tsare-tsarenta da sharuɗɗanta, ta ce ba gudu ba ja da baya. Don haka Ubangiji Allah ya taimaki Musulunci da Musulmai, Allah kuma ya rusa kafirci da kafirai.
Wannan abun kunya ne, musamman ga ƙasashen Larabawa da ake jingina musu Musulunci, kai babu kamar ma Saudiyya. A ce yau su ne lalacewarsu har ta kai a ce wai Amerika tana da mafaka a gurarensu, kuma da ƙasashensu ake amfani wajen farmakan wata ƙasa na Musulmai da nufin a durƙusar da ita. Sai ga shi Allah ya tsaya mata. A bari mu haɗa ku da ɗan gwagwarmaya ku gani shi ma ƙarin bayanin da zai mana akan wannan al'amari. Da ƙarshe kuma sai mu ƙarƙare da ku. Kada a manta da yi mana sharing, liking, domin saƙon ya kai inda ake so. Mun gode.
Drone a cikin ƙasashe guda 12 wanda ƙasar Iran ta kai musu hari. Wato United Arab Emirates ita ce ƙasar da ta fi karɓan bama-bamai da drone, a yanda ƙasar Iran ɗin ta kai mata hari da missile, ballistic missile, cruise missile da drone wanda jimillansu ya kai 2,819, fiye da ƙasar Isra'ila. A yanda ita kuma ƙasar mamayan ta zo na biyu da drone da missile da ballistic missile guda 1,357. Saudi Arabia 1,231. Kuwait, duk da ƙaramar ƙasa ce, ita ma an kai mata hari da missile da drone guda 1,214. Sannan sai Qatar, Bahrain da Iraki. Wato a Qatar an kai hari da cruise missile da ballistic missile guda 730, sannan a Bahrain guda 717. A Iraki, ƙasar Iran ɗin ta kai hari da missile da ballistic missile guda 340, sannan Jordan 287. Wato abin da ke so ku gane shine, dalilin da yasa kuka ga ƙasar Iran ta fi kai ma ƙasar UAE hari shine, UAE munafukar ƙasa ce, a inda take go ta an daɗe ana jin haushin ta a wannan yankin. Kai, duniyar Musulunci ma ta daɗe tana jin haushin UAE, saboda ta zama kamar wata karar farauta, kamar wata ƙarshen hannun ƙasar Isra'ila a yayin kawo matsaloli a ƙasar Somalia, a ƙasar Libya, a ƙasar Sudan da kuma wasu yanki ma na ƙasar Afirka. Muna tunanin ma da ƙasashe kamar su Najeriya. Wato duk wani inda ake ta'addanci, ake ISIS, ake me, yawancin ofisoshin da inda ake finance ɗinsu, ƙasar Isra'ila tana amfani da UAE ne domin cimma wannan burin nata. Sai sa ƙasar Iran ba ta wata wata ba wajen fata-fata da ita da jefa mata manyan makamai, saboda ita ma ta ji yanda ƙasa ƙasa suke ji. To, a dalilin da yasa ba ku ga labarai yana fitowa akan irin wannan nasarar ƙazamin harin da aka yi ma UAE ba, saboda sun saka restriction a yanda idan ma aka same ka ka ɗauki bidiyon wani wajen da aka kai ma hari, to za a iya yanke maka shekara 5 ko kuma wasu shekaru a gidan yari.